Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci, sannan mu sake kasancewa tare da ku a wannan channel ta mai albarka ta take Abdallah. Kamar yadda muka saba, yau ma muna ɗauke da wani sabon bidiyo. Bidiyon namu na yau zai mana magana ne akan yadda zaka samu 8,000 kuma ka cire kayanka a wani sabon platform wanda aka fito da shi a cikin wannan watan. Insha Allah wanda za ka yi amfani da wannan platform din, za ka samu alkhairi sosai da sosai a cikin wannan platform din. Da haka, domin ganin yadda za ka yi join da wannan platform, sai ka biyo mutum daga farkon bidiyon har ƙarshe. Kafin mu je zuwa cikin bidiyon, wanda bai danna alamar nan ta subscribe ba, ya dole ya danna alamar subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa, sannan sai ya zabi all. Hakan zai sa a duk lokacin da ka suke cikin wani sabon bidiyo, kai tsaye za a sanar da kai. Yanzu kai tsaye mu je mu fara bidiyon. Kuke gani, ga ni nan na biyo link na application din, wanda in Allah da zan ba mana link na application din a cikin description, sai kowa ya je download din wannan application din. Kai tsaye bayan ka buɗe wa link ɗin nan, wanda zaka iya downloading na wato wannan ɗinsu, wato ma'ana wa zaka iya downloading da waɗin application ɗinsu. In zaka iya download ɗinsa, kawai zaka danna nan gurin ne inda aka rubuta download, sai ka danna shi kamar haka, kawai sai ka danna download. To ni already ina da shi, to ba sai na yi downloading ba. To kamar yadda kuke gani, idan zaka buɗe shi da lambar waya ake amfani. Misali, bayan amfani da lambar waya ta, kamar yadda kuke gani, gashi nan na sa lambar waya ta. To sai ka zo ka zaɓi kuma wato password wanda zaka saka a nan gurin, sai ka zaɓa. Kamar yadda kuke gani, ga password nan na rubuta. Kamar yadda kake gani, ba ka sa password, sai ka ƙara maimaita wannan password da ka sa domin ka yi confirming cewa wannan password ɗin da shi za ka yi amfani. Kamar yadda kuke gani, ga wajen verification code nan, wannan lambar da ke nan gurin ita za ka kwafa. Kamar yadda kuke gani, ina tunanin akwai 68 4 sai ka L. To da ka saka, sai ka yi register, sai ka danna inda aka rubuta "register now". Kawai sai ka danna "register now". Kamar yadda kuke gani, sun ce mana "Registration has successful". To idan za ka yi download na application ɗin, kai tsaye kawai sai ka zo ka yi downloading na application ɗin domin ka koma can cikin wancan a cikin application ɗin. To ni already ina da application ɗin, kamar yadda kuke gani ina da application ɗin. To kawai kai tsaye yanzu abin da zan yi, sai in zo in dawo baya. Ka shigo cikin application ɗin, ka yi login, kamar yadda kuke gani za su baka ₦9,000. Kawai sai ka danna "receive now". Kamar yadda kuke gani, gashi nan ka danna "receive now". To gashi nan sun ce, gashi nan ka danna free a wannan ads machine, sai ka danna shi kamar haka, sai ka danna "rate now". Gashi nan sun ce ka danna ka yi agree da advertising machine, sai ka danna nan wannan alamar, sai ka yi ticking ɗinta, sai ka danna kamar haka. Za ka jira shi ya wuce, sai ka danna wajen start ɗin, start. Kamar yadda kuke gani, ba ka danna start, gashi nan abu yana tafiya, advertising machine ɗin yana tafiya, yana 20%, sai ka jira shi ya kai 100%. Kamar yadda kuke gani nan, gashi nan sun ce mana "Congratulations, advertising revenue has arrived in your account." Gashi nan sun bamu ₦100, sai ka yi confirming. Bayan ka yi confirming, gashi nan sun ce "Make money instantly", sai ka danna kamar haka. Yanzu idan ka zo nan gurin, abin da za ka yi, to ga wajen wato advertising machine ɗin, wato wanda za ka yi amfani da shi da ₦100 ka, za ka yi advertising machine da ₦100. Sannan kuma ga high level wanda za ka siya, ga total revenue nan ɗin wannan nan 219,000. Sannan kuma ga na ƙasansa, hawan hawa ne. Idan ka yi amfani da wannan ka siya, za ka duk daily, wato duk kowace rana za ka samu 200, za ka yi claiming ɗin 200. Sannan kuma wato annually za ka dinga samun percentage 5,475. Sai kuma ga na biyu, B level, gashi nan ga C level. Ya danganta da wanda za ka yi. Idan za ka saka kuɗi da yawa, za ka iya amfani da ma wannan na miliyan 2.
Wanda duk kowace rana za ka dinga samun 2,256. To yanzu za mu gwada da ₦100 da muka samu. To za ka danna start now. Kamar yadda kuke gani, gashi nan sun ce ADS machine 0, ga super ADS machine 0. Idan ka zo ka tadda haka, to kai tsaye kawai sai ka fita, sai ka dawo anjima, saboda ba wani mashin da yake roaming. To sannan kuma ga idan ka zaka dawo home, ga guri na inda aka rubuta an, kawai sai ka danna gurin kamar haka. Kamar yadda kuke gani, zaka samu cewa a gurin kana da kuɗi wanda suka kai 7,987. To ba za ka iya cire wannan kuɗi ba sai sun kai kimanin ₦8,000. To kun ga a cikin 8,000 muna buƙatar ₦13 ne domin su cika. To sannan kuma ga wajen ranar da lokacin da za su yi expire nan, gashi nan awa 47 za su yi expire. To yanzu ai abin da ya za ka kai withdrawing kuma ba su kai ba, to ta ya za ka yi ka ƙara wannan kuɗi? Yawwa, idan kana so ka ƙara, kai tsaye za ka jigo inda aka rubuta share ɗin nan. Kamar yadda kuke gani, ga wajen share nan, sai ka danna share now. Idan ka danna share now, zai nuna maka wajen za ka yi copy. Da zarar ka yi copy ɗin nan, kamar yadda kuke gani, gashi nan sun bamu ₦1 saboda mun yi wannan copy ɗin. To in ka je ka copy ɗin, sai ka tura da abokai a WhatsApp ko a Facebook. To idan ka haka, za su baka ₦1. Sannan kuma idan za ka sake dawowa, za ka danna alamar share, sai ka danna ƙara danna share nan, sai ka yi copy. Nan ma sai ka je ka tura wanda aka tura. Kamar yadda kuke gani, gashi nan sun ƙara mana 0.27 naira. Haka za ka dinga danna kai ta copy. Misali, ka yi dinga yin copy haka, za ka ga suna baka kuɗaɗe. To yanzu misali za ka iya shiga WhatsApp ko Facebook, za ka zo ka samu ka tura wani kawai kai tsaye, kawai ka tura mai. Misali, da zarar ka tura mai kawai kai tsaye, kana dawowa za su baka wannan. Kamar yadda kuke gani, gashi nan mun ƙara samun wani. Sannan za ka ƙara yin copy haka. Haka za ka yi ta yi har limit ɗin ya cika. Gashi nan. Kai tsaye bayan ka gama yin wa ka gama claiming ɗin na wajen inviting friend, za ka zo inda aka rubuta read, za ka zo ka karanta wannan, wato wannan gaba ɗaya abubuwan za ka karanta su. Bayan ka karanta su, sai ka zo ka danna invite, sai ka fito. Kai tsaye za ka ga sun baka ₦2. Kai tsaye bayan sun baka ₦2 nan, kamar yadda kuke ganin, mun riga mun gama claiming ɗin komai iya na yau. Sannan kuma daily ake yin wannan claim. Yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan ma sun riga sun gama cika. To da zarar ka cika wannan abu, za ka cika sun kai 8,000, kai tsaye za ka iya withdrawing ɗin kuɗinka ba tare da wata matsala ba. Sannan kuma idan kana so ka ƙara samun kuɗi, akwai wajen nan inda suka rubuta top up, sai ka danna shi kamar haka. Idan ka danna shi, ga waje nan da aka rubuta top up, sai ka shiga. Kamar yadda kuke gani, to a nan gurin zaka rubuta nawa kake so ka saka a in zaka yi wannan top up. Misali, in zaka sa 4,000, sai ka danna kamar haka, sai ka zaɓa a banki zaka saka ko a ina ne, sai ka zaɓa. Idan da wannan zaka yi amfani, idan da wato ATM ɗinka zaka yi amfani, idan kuma bank transfer zaka yi transfer ne daga account ɗinka zuwa wannan account ɗin, sai ka zaɓa. Kamar yadda kuke gani, ga description nan. Idan ka sa daga 4,000 zuwa 40,000, za ka samu kyautar wannan percentage 12. Sannan daga 41,000 zuwa 80,000 za ka samu percentage 24. Daga 8,000, daga 800,000 za ka samu zuwa 40,000 za ka samu wato percentage 40. To duk wanda ka saka ya danganta da wanda ka yi top up a kansa, kai tsaye kuma ya danganta da abin da za ka samu. Sai da yanzu za ka yi top up ɗin, sai ka danna inda aka rubuta nan top up, kai tsaye kawai za ka yi. Sannan kuma za ka iya amfani da coins domin yin wannan top up. Ya danganta da wanne coins kake so ka yi amfani da shi, wane kalar coins ne za ka yi amfani da shi domin ka yi top up. Sannan kamar yadda kuke gani, ga wajen make money na a Facebook, za ka iya danna shi ma. Gashi nan za ka zo ka karanta duk wasu guide guide nasu wanda za ka bi domin ka samu kuɗi.
Sannan kuma nan, kamar yadda kuke gani, shine reward ɗin da ka samu, da wato ta inda abokanka suka zo suka yi rijista. To ga za ka ga lamba abokan da suka yi rijista, sannan kuma abin da ka samu za ka gan shi a nan gurin kamar yadda kuke gani. Ga kamar nan gurin, kamar yadda kuke gani, invitation reward. Idan ka invite ɗin mutum ɗaya, za a baka ₦600. Sannan kuma zai taimaka maka domin kai complete ɗin 8,000 ɗin nan da wato da kake so ka cike domin ka yi withdrawing nata. Ga bayanan nan gaba ɗaya, za ka karanta domin ka fuskanci yadda abin yake. Sannan kuma kamar yadda na gaya muku, akwai wajen mining machine. Kamar yadda kuke gani, ga na ₦100. In ka ga dama za ka iya top up ɗin ₦100. Misali, ga account balance namu nan, account ɗinmu yana level 1. Wannan ita ce lamba account number namu. Misali, sai ka danna top up. Kamar yadda na gaya muku, za ka yi transfer ta bankin ka, sannan kuma za ka iya yi ta card ɗinka. Ina fata wannan bidiyon ya ƙayatar da ku sosai. Ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan idan bidiyon ya burge ka, ka danna alamar nan ta like. Mun gode, sai mu haɗu da bidiyo na gaba. A bidiyo na gaban Allah yadda zan mana bidiyo akan yadda na cire kuɗi na. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.